Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci wanda insha Allahu rabbi mutane za su matuƙar jin daɗinsa. Yau bidiyon namu kuma shine, insha Allahumma rabbi, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gano duk inda wani ya shiga a cikin wayarsa. Ma'ana kai ne ka ɗau wayarka ka ba wani, ko wani ne ya karɓi wayarka, hakan nan ya je yi ma shige-shige a wasu application naka ko a wasu gurare naka, ko ya yi ma wani abu da ita. Kai kuma ka karɓa baka san waye ina da ina ya shiga ba ko me da me yayi a cikin wayarka ba. To insha Allahumma rabbi za ka ga zan nuna maka a yau yadda za ka gano duk inda ya shiga a cikin wayarka, ko kuma a ce ƙanwarka ce take da waya, ko kuma wani ɗan uwanka ko wata ‘yarka take da waya, amma kuma kake so ka riƙa sanin a yau ko a ranar da kuke ciki ko kuma ko da yaushe ma da ina da ina ta shiga ko da me da me ta yi a cikin wayarta. To insha Allahumma rabbi wannan abu da zan nuna mana a yau za ka iya gano dukkanin wani abu da ‘yarka ko ‘yar uwarka ko ƙanwarka ko yayarka ko kuma kai kanka ko kuma a wayar taka in ka ba wa wani, za ka gano duk abin da aka yi ma a cikin wayar ba tare da wani ɓata lokaci ba. To kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yadda za ka gano dukkanin yadda wani ya shiga a cikin wayarka, walau kai ka ɗau wayar ka bashi da kanka ko shine ya karɓi wayarka domin ya yi wani abu, amma kuma sai yi ma shige-shige a wasu gurare ko a wasu application naka, ko kuma wata ƙanwarka ce ka karɓi wayarta kake so ka san da yau a cikin wayarta da me da me ta yi, a wanne application ta shiga, wanne ne bata shiga ba, ko kuma da me da me ta kalla, ko da me da me ta duba a cikin wayarta, ko me take yi ma a cikin wayarta, ƙanwarka ce ko ‘yar uwarka ce ko ‘yarka ce ko kuma wata shaƙiƙiya ce taka. Insha Allahumma rabbi yau shine bidiyon da zan yi mana. To amma da farko shine za ka lalubo wannan ɗinka, ma'ana dial ɗinka, ma'ana phone call ɗinka. Bayan ka lalubo shi ka shiga cikin menu ɗinka, idan yana cikin menu ne, idan kuma yana kan face ɗinka ne, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To bayan dial ɗinka ya buɗo ma fuska kamar haka, abin da za ka yi shine za ka yi ba wani abu ne ba wani illa wasu lambobi ne za ka sanya. Kana sanya su za ka ga sun watso ma dukkanin wasu gurare da ka san da aka shiga a cikin wayarka, walau da saninka ko ba da saninka, ko kuma wata ‘yar uwarka ce ko ‘yarka ko matarka kake so ka yi bincike ka san cewar da ina da ina ta shiga a cikin wayarta ko da me da me ta yi a cikin wayarta. Ko kuma wani ƙaninka ne kake so ka san menene ya yi a cikin wayarsa, da ina da ina yake shiga, kuma me yake yi da wayar tasa. To da farko za ka taɓa *#*#, sai ka sa 4636, sai ka sa hash kuma star hash. To kana sanya star ɗin nan za ka ga sun watso ma zaɓuɓɓuka guda uku, sai ka sa kamar haka. To gashi nan ma suka ce testing. Ka san duk abin da ka ji an ce testing, ma'ana za a jarraba a ga wani abu ne da ya faru, ko kuma ake neman wani abu, ko kuma ake son a yi wani abu. Gashi nan na farko aka ce phone information, sai na biyu kuma aka ce usage statistic, sai kuma nan wifi information. To wanda za ka shiga shine za ka shiga wannan zaɓi na biyun, shine zaɓi na tsahi ne na tsakiya, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, gashi nan sunansa usage statistics, gashi nan usage time, gashi nan da lokutan da ka yi amfani da shi. Ka gani a yau gashi na shiga cikin KineMaster, ko wasu kuma sukan ce KineMaster. Gashi nan na shiga ranar 18 Mai 18, 2025, misalin ƙarfe 4:30 da minti 6 da saƙon 51. Na kuma shiga cikin YouTube misalin ƙarfe 7 Da rabi da minti 1 da kuma daƙiƙa 40 57 AM, shi ma da safe. Na gashi kuma na shiga misalin ƙarfe 1 da minti 53 da saƙon 44. Na shiga kuma launch, na shiga video comprehensive, na shiga Facebook Lite, na shiga YouTube Studio, na shiga File Manager, na shiga CapCut, na shiga PixelLab, na kuma shiga kyamara. Ga su duk za ka ga gurare da mutum ya shiga, da ranar da ya shiga, da lokacin da ka shiga. Za ka ga duk za ka gani ta nuna ma. To da zarar an ka shigo cikin wayar wani, 'yarka ce ko ɗanka ne ko kuma wani abokinka ne, ko kuma ta wayarka ce ka bayar aka yi ma wannan shige-shigen, ko kuma wani ne ya karɓi wayarka ya je ya ma shige-shigen nan, to kai ka san me kake da ita da shi a cikin wannan guri, kuma ka san abin da zai iya gani in ka so ya gani, in ma ba ka so ya gani. Kaga za ka iya tuntuɓarsa don me ya shiga ma guraren da ba ka so ya shiga, da ba ka so kowa ya shiga. Idan kuma na 'ya'yanka ne, kaga wannan ma gyara tarbiyya ce, za ka iya sanin da me da me suke yi a wayar su. Guraren nan da ka ga duk gashi sun shiga a ranar, to za ka iya shiga ka ga menene da menene a cikin gurin nan. Guri abu ne na arziki ko ba abu ne na arziki ba. Za ka iya fahimta ta nan, za ka san 'yarka ko ɗanka ko wani ɗan uwa naka ko ƙanwarka meye take da wayarta, kuma wacce hanya take bi da wayarta, ko kuma wanne amfani take yi ko rashin amfani take yi da wayarta. To wannan shine gajeren bidiyon dama da nake so in yi mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.